Assalamu alaikum. Wato akwai wanda suka turo don a yi musu bayani akan wato dan Muammar Gaddafi wanda aka kashe jiya, wato Saif al-Islam Muammar Gaddafi wanda aka bindige jiya har lahira. Sannan kuma suka ce wani hali Libya take ciki, ya Libya take da sauransu. To kafin mu yi wannan bayani, dole a dunkule za mu yi magana akan shi Saif al-Islam da kuma babansa Muammar Gaddafi. Bayan da za ka kai magana a kai ka ba da abin da ke faruwa a Libya ba tare da ka taɓo Gaddafi ba, kuma ba tare da ka ɗan taɓo takaitaccen tarihin abubuwa da suka faru. To bari mu je kai tsaye. Saif al-Islam Muammar Gaddafi an haife shi ne a 1972, ya mutu yana shekara 53. Babansa ya riƙe, ya yi shugabancin ƙasar Libya tun daga 1969 a lokacin da ya juyin mulki ta hanyar wato kifar da gwamnatin wato Sarki Idris. Tun daga lokacin ya riƙe ƙasar Libya har wato 2011 a lokacin da aka mai bore har ya mutu. Sannan akwai mamansa, ana ce mata wato Safiya Farkash, ita ce babarsa. Saif al-Islam wato ya mutu ne jiya a Zintan, a wani gari a nan a ƙasar Libya. A kar manta, a lokacin da babansa yake mulki, wato ɗan gata ne, shine kusan lamba biyu, shine kuma ɗan babansa na biyu. Akwai Muhammad, shine babban ɗansa, babban ɗan Muammar Gaddafi. Akwai shi Saif al-Islam, shine na biyu. Akwai su Mutassim, shi ya mutu. Akwai Al-Sadi, akwai Saif al-Arab, Saif Arab, wato shi kuma wato Gaddafi babansu kenan. Wato saboda tsananin kishin Larabci ko kuma kishin yaren Larabawa, shine sa ma ɗansa wannan suna Saif al-Arab. Sannan kuma da kishin addinin Islam ya sa wani babban ɗansa Saif al-Islam, shine wanda aka kashe jiya kenan. To a Gaddafi mutum ne wanda yake na kishin Larabci, yana kishin yarensa sosai sosai. To shi Saif al-Islam wato ya yi tasiri a siyasar ƙasar Libya, da yake yana kusanci da babansa. Kusa shi ne ɗa na biyu, amma kuma ya fi kusanci da babansa. Saif al-Islam ya yi suna a duniya, ɗan siyasa ne a lokacin da babansa yake mulki. Babansa ya so ya mai da shi mataimakinsa, a inda ya ce a'a. Wato ne mutum ne mai sauƙin kai a lokacin da babansa yake mulki. Babansa mutum ne mai zafin kai, kuma wato ya yi faɗa da mutane daban-daban. A lokacin da ya hau mulki babansa, wato ya kawo sauye-sauye daban-daban a lokacin da suka kifar da wato mulkin sarauta na wato Sarki Idris. Wato yana soja, yana captain, yana ɗan shekara 27 suka kifar da wannan mulki, yana captain. To bayan ya hau, aka naɗa shi ya zama shine shugaban ƙasar Libya, sai kawo sauye-sauye a inda ya kawo wato akwai abin da wato ya kafa gwamnatinsa akan wato salon mulki na wato Gamal Abdel Nasser. Gamal Abdel Nasser shugaban ƙasar wato shugaban ƙasar Egypt ne, wanda ya riƙe ƙasar Egypt a wannan lokaci, wanda shi kuma ya mutu a 1970. Ya yi ruling ɗin ƙasar Egypt da sauransu. To ya fito da wasu sauye-sauye da kuma salo irin na mulki wanda shi Gaddafi ya kwaikwaya, wanda ake cewa Nasserism. Nasserism wato from Gamal Abdel Nasser, Nasserism wato wani salon mulki ne mai kama da Ba'athism. Ba'athism, tsananin kishin Larabci, wanda har aka kafa party. Saddam Hussein ya kafa fatin Ba'ath, Bashar al-Assad ya kafa fatin Ba'ath, duk da kuma addinin su wato aƙidar su daban a addini. Saddam Hussein Sunni, wannan al-Assad kuma Shiite, amma kuma duk sun taso a mulkin Ba'ath. To shi Saddam, shi Gaddafi ba bai amfani da Ba'athism ba, sai amfani da Nasserism, wato Nasserist. Shi Saddam Hussein, shi Gaddafi Nasserist ne. Akwai kamanceceniya tsakanin Nasserism da Ba'athism, dukansu kishin Larabci ne, amma akwai bambanci. Nasserism ya fi emphasis akan direct democracy, inda wato is against communism, is against socialism, amma ya kuma kawo principle din wato Islamic socialism, ya haɗa kuma Da wato shi wannan Nasserism ɗin, wato direct democracy, inda za ka bar mutane su zaɓi abin da suke so, shine direct democracy, shine Nasserism. Abin da Gaddafi kenan ya amfani da shi, salon mulkinsa kenan. To shi wannan ɗansa da aka kashe ɗin, dama na ce muku a dunkule zan yi, ina taɓo nan, ina taɓo nan. Ɗansa da aka kashe, wato a babba shine na biyu, kuma wato shine ya riƙa takawa Gaddafi birki ta wasu hanyoyi. Shi ɗan siyasa ne, shi ɗan bal ne, ya ma taɓa riƙe wani club a Italy, a cikin either Juventus or so, wanda yake ya mallaki wannan club ɗin. Sannan kuma ya zama very popular a lokacin. To amma a lokacin da aka yi Arab Spring a 2011, wato ana son shi sosai fiye da ake son uba. To amma kuma a lokacin da aka fara wannan Arab Spring ɗin, to sai wato yanda aka murƙushe wannan wato zanga-zangan da ya kunno kai a ƙasar Libya. So salon da aka murƙushe, sai ya zo ya fara samun matsala da wasu group group na ƙasar Libya. To wannan abu da ya faru kenan a lokacin har wato Arab Spring na 2011 shi ya tarwatsa ƙasar Libya, a inda wato mutanen ƙasar Libya suka fito saboda daɗi ya musu yawa a lokacin. Wato Gaddafi a lokacin da ya hau mulki, ya zo ya kawo sauye-sauye, ya zama a Libya wato a gida free ne in dai kai ɗan Libya ne, sannan kuma karatu free ne, sannan asibiti free ne, komai free. A lokacin nan yana nationalizing oil na ƙasar Libya, mai da shi na nasu. Lokacin akwai Birtaniya da Italy su sun kaka gida a wurin, wanda ya nationalizing ya fitar da su. Sannan kuma ya zo ya riƙa tura 'yan Libya karatu suna abin nan a lokacin. To suka zo suka ga wai ai ya daɗe yana masu mulki. To an daɗe yana muku mulki, inda ana samun biyan buƙata, mutum ya mutu ma akan mulki mana. Amma kuma suka yi wannan kuskure a inda suka fito suka yi bore bisa ingizawa da aka yi a lokacin, inda aka wato inda America ta ingizo, kamar yadda ake so a Iran yanzu a kawo democracy da sauransu. Haka aka ruguza ƙasar Libya da sauransu. To a lokacin aka kawo su mutanen Libya din suka yi mashi Gaddafi ƙofar rago, suka kama shi aka kashe shi. A lokacin shi kuma Saif al-Islam, wannan da aka kashe jiya, sai ya gudu. Baya gudu, garin gudu kafin ya fice daga ƙasar Libya sai aka kama shi. Wasu ana ce masu Abubakar Sadiq Brigade suka kama shi, aka sa shi aka rufe shi har sai 2017 aka sake shi. Bayan an sake shi, shine ya dawo kuma ya ce zai koma zai shiga siyasar ƙasar wato Libya, a inda kuma ICC suka yi declare din shi wanted, wato criminal court, a inda ya suka dinga allan baku da su. To har ya kai wani lokaci da ya dawo ya ce zai dawo siyasa gadan-gadan, inda zai ceto ƙasar Libya, kuma ana tunanin shi kaɗai ne zai iya haɗa kan Libya. Kun san ƙasar Libya a rabe take yanzu haka, wato abin da ke faruwa tun da aka yi wannan zanga-zangan 2011 ɗin aka rugurguza ta. Tun a lokacin Libya bata shigo cikin hayyacinta ba. A yanzu haka Libya is control ta kasu gida biyu ne wanda suke control ɗinta. Akwai wanda aka recognize, ɓangaren da aka recognize, wato GNU, Government of National Unity, bisa jagorancin shugabancin wato Abdulhamid Dbeibah. Sannan kuma akwai ɗayan ɓangaren, wato ɓangaren yammaci da kudancin Libya, yana ƙarƙashin ikon General Khalifa Haftar. Wato kenan Libya ta kasu gida biyu. A ɓangaren GNU, wanda ita ce aka recognize ɗinta a matsayin gwamnati, akwai ƙasashe irin su Qatar, akwai ƙasashe irin su Turkey, su ne suke ba wa wannan wato gudunmawa. Sannan akwai ɓangaren General Khalifa Haftar, shi kuma wato Libyan Liberation Army kenan. Su kuma Rasha ce da United Arab Emirates da ita su kuma suke ba ta gudunmawa. To wannan a yanda Libya ta koma kenan, wanda shi yake so ya zo ya haɗa kansu. To amma gashi sun kashe shi a jiya, wanda yake kuma shi ake tunanin shi kaɗai zai haɗa. To wannan shine abin da saukawa. Kuma babansa ya yi ƙoƙari wajen ya yanto, wato ya gina ƙasar Libya. To amma kuma wannan Arab Spring ɗin, wato bore na Larabawa, ya zo ya sanadiyan mutuwarsa, wanda ya mutu a wannan 2011 ɗin. Sannan kuma akwai, yana da yan uwa da yawa, wajen 'ya'yansa 10 ne. Shine na biyu, shi Saiful Islam shine na biyu. Akwai Muhammad babban ɗansa, akwai shi Saif al-Islam, akwai Mutassim, akwai Al-Sadi, akwai Saif al-Arab, akwai su, akwai kuma su Aisha, Akwai su Hannibal Hana da sauran 'ya'yansa wajen guda 10 ne da mata, maza takwas, mata biyu a 'ya'yansa. To shi Saif al-Islam shine na biyu wanda aka kashe.